Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. A karo na takwas, kamar yadda muka faru wannan labari na wannan baiwar Allah, labari mai dogon zango, labari na gwagwarmayar rayuwa da kusan za a iya cewa kowane ɗan adam yakan iya tsintar kansa a ciki. Sai dai kusan za a iya cewa kowane ɓangare, ko in ce kowane mutum, yana iya haɗuwa da nashi labarin wanda zaka ga yana da bambanci da wani, wanda kuma mun riga mun ji yadda wannan baiwar Allah ta kwararo ba mu labari game da rayuwarta, tunda dai ba zan iya cewa za mu dawo tun daga farko ba, amma dai mun zo gabar da take tsaka da ba mu labarin ta riga fa ta baro garinsu na jamhuriyar Nijar, ba kuma ta burki ko ina ba sai garin Kano. Kuma garin Kano ta zo wajen yar uwarta da niyyar kawo mata ziyara, amma fa daga baya kusan za a iya cewa an sama mata sana'a musamman na aikin gida. Ta kuma fara wannan sana'a na aikin gida da aka riga aka samar mata. Daga baya ma dai kusan za a iya cewa ta ga wannan sana'a dai, ko in ce wannan aiki da take, kusan tana da buƙatan canji, har ma ta zo dai ta fara tallafa mata game da wannan sana'a. Kuma wannan sana'a kusan za a iya cewa tana karɓa dai sana'a ta kasuwa. Bayan kuma ta kasuwa, a ƙarshe dai mun zo gabar da take tsaka da ba mu labarin kusan fa za a iya cewa ta yi tunanin fara cin gashin kanta bisa shawarwari da wasu inda suke kai markaɗe suka bata. To amma dai kamar yadda ta gaya mana, ita wannan ‘yar uwa ta tun farko ita aka fara bata labari, amma sai te gumba ta gaya mata ba. Ita kuma wannan baiwar Allah a lokacin da aka bata labarin ta zo tare da shauƙi ta samu wannan ‘yar uwa ta ta gaya mata, wanda kuma ‘yar uwar tata take nuna kamar dai abin ba zai yiwu ba, duk da dai daga baya ita wannan baiwar Allah ta je dai ta ci gashin kanta, kuma ta fara samun tagomashi daga cikin wannan sana'a. Duba da yadda kusan za mu iya cewa a wannan sana'a ta ce aƙalla a sati takan ɓatar da wake ɗan kwano 20 ga man gyaɗa da ake ɓatarwa, al'amarin da yake nuna tabbas an fara samun wato moriya a cikin wannan sana'a. Sai dai daga baya, bisa yadda ta ce, ita wannan baiwar Allah ‘yar uwar tata ta fara samun ziga daga mahaifiyarta, wanda kuma kusan za a iya cewa al'amarin ya fara juya akala zuwa wani ɓangare daban, inda ta ce kamar an fara mata kallo na hassada da ƙyashi, wanda dai kamar yadda mai sauraro ya riga ya ji ta a nan ta tsaya. Yanzu kuma za mu ɗora tare da ni Mu'azu Musa Ibrahim, wanda nike jagorantar wannan labari. To barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na takwas.
Barka ka dai, assalamu alaikum.
To a makon da ya gabata mun riga mun ji kin zo gabar da kika ce tabbas ba al'amarin ya fara juya akala, duba da yadda kike ganin kamar hassada ya shiga cikin wannan al'amari, musamman game da ita wannan ‘yar uwa taki wanda kika yo kafa da kafa tun daga jamhuriyar Nijar har zuwa wannan gari na Kano. Daga nan kuma ina aka dosa ne, duba da yadda kika fara ba mu labarin al'amarin fa ya fara canja akala?
To gaskiya a lokacin da muka fara wannan sa'in da ni da ita yayatawa, to gaskiya abin da bai yi daɗi ba. Washe gari muka dan fara samun saɓani da daddare. Muna nan muna tata baki da ni da ita, sai ga mahaifinmu ya zo wurin namu.
Wato mahaifin ita wannan ‘yar uwa taki kenan.
Eh, mahaifin nata ba, sai ya zo yake tambayar mu me ya faru, sai nake ce mishi ga abin da yake faruwa, gashi gashi. Ta ce in bar mata gidan, sai ce min a'a, ba haka ya kamata a yi, kawai mu bari washe gari sai a zauna a tattauna, sai a san me mafita. Sai ta ce gaskiya ita ba za ta bari in kwana a gidanta ba, sai dai yau ɗin nan da daddare gaskiya in bar mata gidanta. To a lokacin ne sai ta fara watso min kana a waje, tana cewa wallahi yau sai na bar mata gidanta. To gaskiya da muka fara wannan faɗan ma ba san lokacin da mahaifin namu ya bar gidan ba, sai ya bar mu a nan wurin muna ta Muna ta faɗa, muna ta sa'in sa da ni da ita yayattawa.
Shi mahaifin naku a wannan lokaci bai yi tunanin ya ga tabbas kafin ya fita wannan gida ya raba wannan rigima ba?
To gaskiya bai yi haka ba, saboda ni ban ma san lokacin da ya bar gidan ba.
To amma a wannan gida dama daga ke sai ita ne?
A'a, akwai mai gidanta da 'ya'yanta kuma. To shi ko mai gidan ba zai sa baki ba saboda kar ta gani da cewar yana goya min baya. A cikin daren sai wannan mijin nata sai je gaya ma abokin mahaifin namu, sai yake cewa ga abin da yake faruwa fa, ka zo ka sa baki akan abin. To da ya zo shi abokin mahaifin namu sai ce in tattaro kayana in dawo gidansa. Washe gari sai ya nemi shi mahaifin nata sai su yi magana. Sai ni ce to ba matsala, sai na tattaro kayana sai na kwana a gidan nashi. To muna nan sai washe gari ya kira shi mahaifin namu sai ke cewa ga abin da yake faruwa, ka sani? Sai ce mishi eh, ya san abin. To shi me zai ce min? Sai ce to ai ba haka ya kamata ba. Sai yake tambayar sa wai ya muke da ni da shi? Sai ce mahaifiyarta kanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya, autan mu ce. Sai ce to kuma kake mata wannan abin, yanzu idan mahaifiyarta ta ji za ta ji daɗi? Sai ya shiru ba ce komai ba.
To amma duk da kusan za a iya cewa tsakaninku akwai ‘yan uwantaka ta kusa, amma yake miki wannan, ke tun farko da kika zo garin kin neme shi ko kin je wajensa?
Gaskiya na je wurinsa, amma kuma da yake ban san shi ba, ni ban taɓa ganin sa ba da na zo nan gida nan Kano ɗin ba. Gaskiya ban san shi ba.
Dama baki san shi ba?
Eh, gaskiya ban san shi. Ita ce dai muka zauna tare a can, muka tun tana ma karama, da ta girma ne aka dawo da ita a nan Kano ta yi aure. Amma gaskiya ni ban san shi ba, kawai sai da in ji labarin sa. To shi ma bai san ni ba, shi ma sai dai ji labarin nawa. Da na zo muka je muka gaisa da shi, na bashi tsarabar da na kawo masa.
To a lokacin yayi murna da zuwanki?
Eh, gaskiya yayi murna, amma kuma na nuna cewar ga inda zan zauna wurin yayi ta.
Dama dai ai ita kamar yadda kika faɗa ku riga kun saba.
Eh, gaskiya mun saba, shi yasa kawai nace a wurin ta zan zauna, sai ta ce ba matsala kawai in dawo nan wurin.
To mu koma wancan gaba inda kike tsaka da ba mu labarin cewar an kawo ki wajensa, kuma har ma an tambaye shi cewar shin tsakaninku ya kuke, kuma ya ce da mahaifiyarki da shi uwa ɗaya uba ɗaya. Daga nan kuma sai ina?
To gaskiya sai ya ce to yanzu abin da nake so da kai, ka bata wuri inda kake a nan zaune, tunda kaga idan mahaifiyarta ta ji gaskiya ba za ta ji daɗi ba. Sai ce gaskiya shi sai dai ya je ya dawo. To shi kuma da ya same ni sai ce to ki je wurin inda mahaifin naki yake a zaune, tunda gaskiya kango ne ma inda muke a zaune, inda irin gidajen masu kuɗi ne, inda ba su ƙarasa ba, a nan aka bashi wuri ya zauna.
Wato kamar dai irin gidaje wanda a nan Kano zaki ga ana ba buzaye haka suna kula da shi da sauransu.
Yawwa, eh, haka ne. Sai aka bashi aka ce kawai ya zauna. To sai shi wannan abokin nashi sai ce to ki je duk ɗakin da ya miki, ki je ki share ki zauna, ki ce ni na baki damar ki zo ki zauna. Sai na ce to, da na zo kowa dai na ta kallo na, matar tashi da 'ya'yan suna kallo na, ba ce mun ƙala ba. Na share na ce ga ɗakin da ya mun. To ina ma tsakiyar share kawai sai gashi kin samu wurin, sun ce mishi eh wannan ya mun.
Shi wane kenan ya zo ya same ki?
Shi wannan abokin mahaifin namu. To kuma da shi mahaifin ya zo ya ganni bai mun magana ba, sai ya je same shi sai ce wai me yasa ya bar ni na zauna? Sai ce ka daina ma faɗar haka, saboda idan kana faɗar haka gaskiya zan kai ka ƙara in ce ga abin da ke faruwa. Sai ya kawai sai ya ƙyale ni a lokacin.
Bai ƙara ce miki komai ba daga wannan lokacin?
Gaskiya bai kuma ce min komai ba, kawai na ci gaba da sana'o'i na ina yi. To kuma sai aka samu akasi, masu gidan sun ce mu tashi saboda za a yi gyara.
Shi Wannan gidan da shi ma kuke zaune a tattare da shi da ku baki ɗaya, masu gidan suka ce ku tashi gaba ɗaya?
Eh, gaskiya sai suka ce mu tashi saboda za a yi gyara. To a lokacin nan sai na rasa ma ni ina zan koma. Sai suke ce min to yanzu dai gashi ita za ta koma wurin ɗanta, to ni kuma yanzu ina zan koma? To shi ko mahaifin nawa bai mun magana ba. Sai na zo nake gaya ma waɗannan wanda nake sana'ar ƙosan nan a ƙofar gidansu, ina kuka, sai nake ce musu kunji kunji, gashi yau an tashe mu. Sai take cewa to ina mahaifinki, me ya ce? Sai ce gaskiya shi bai mun magana ba, amma su sun ce in nemi waje, su gaskiya ga inda za su koma, wurin ɗanta za ta koma da zama. To a lokacin nan sai ita da ta gani ina kukan nan na rasa ina zan zauna, sai hankalinta ya tashi ita wannan matar. Sai ta ce kawai in je a tattaro min kana a dawo min su a gidanta har lokacin aure na yayi.
To amma duba da kusan wannan bawan Allah ya ce fa tsakanin mahaifiyarki da shi uwa ɗaya uba ɗaya ne. Haka kawai shi ya tattara ina shi ina shi, matarsa da sauran ƴaƴansa ya tafi, ke kuma ya baki a wannan guri?
Eh, gaskiya da yake duk wani abun ma kamar su suke yin sa ne, ba shi yake yi ba, shi yasa kai komai ma idan suka faɗa baya musa musu.
Wato ita kamar matarsa kenan kusan ita ce jagaba a wannan gida.
Yawa, eh, kamar ita ce jagaba. To kaga ita bata ba da buskar in bi ta ba, kaga ai ba zai ce na bi ta ba.
To amma ke baki ƙoƙari ki same shi ki ce to baba ni ina zan je ba?
Gaskiya ni ban yi wannan tunda na gani da cewar bai ban fuska in tambaye shi ba, kawai sai na je na gaya ma wannan matar. To gaskiya a ranar muka je da 'ya'yanta muka tattaro kayan muka dawo da su a gidanta.
Ita wannan mata kusa da inda kike sana'a?
Eh, gaskiya muka dawo da kayan a gidanta, na ci gaba da kasuwanci na, tace kawai in ci gaba da kasuwanci na a nan wurin. To gaskiya a lokacin da na dawo gidan nata, gaskiya sun riƙe ni kamar 'ya'yarsu, komai ba sa bambantawa. To ni kuma lokacin nan sai na riƙe su kamar iyayena, na ci gaba da kasuwanci na. To gaskiya sai sana'ata sai ta fara ja da baya.
A'a, kamar yadda kika fara samu a wancan sana'a taki da kika yi a can jamhuriyar Nijar kenan, a wannan lokaci kuma sai shi ma sana'a aka fara dawowa ba?
Eh, gaskiya sai sana'ata ta fara yin ƙasa, ta fara yin ƙasa.
Ke a wannan sana'a ba kya fuskantar matsala a ciki, kina samun tagomashi kamar yadda kike samu a baya?
Gaskiya ina samun tagomashi, saboda gaskiya akalla a satin nan zan haɗa riba ta wata kaina 15,000, 18,000 a lokacin. Kuma kasuwanci na sai ya fara yin ƙasa, ga dai shi ina sayarwa amma kuma sai in gani kuɗi kamar babu su. To ni kuma abin sai ya fara damuna, kuma ba wanda zan iya gaya masa ga abin da yake faruwa.
To a lokacin bakin ce kina da nambar mahaifiyarki ba, me yasa baki kira ta ba?
To gaskiya ni lokacin nan gaskiya ban kira ta ba na gaya mata ga abin da ake ciki, saboda gaskiya lokacin nan duk ma na shiga wata damuwa da ban ma san ma ya zan fitar da kaina ba, kawai da addu'a nake ta yi Allah fitar da ni. Saboda lokacin nan gaskiya ni alhamdulillah duk abin da zai same ni bana gaya ma kowa, saboda ban san wa zan tunkara, sai dai in yi sallar dare in ta kuka ina gaya ma Allah ga halin da nake ciki a lokacin.
Su wannan gida inda kika ce kin taso kin dawo, duba da yadda kika ce sun riƙe ki amana, baki ƙoƙari na ita wannan mata da take wannan gida a ce ki gaya mata ga halin da kike ciki ba?
Ban gaya mata ba, sai take ita tana fuskantar yanayin da nake ciki, sai tace wai lafiya sana'ar ki kwanan nan nake ganin kamar ba ci gaba. Sai ce wallahi mama ni ma ban san me yake faruwa akan ta ba. Sai tace to ki ci gaba da addu'a.
To amma ni duk irin wannan al'amari na ƙalubale da kika samu na rayuwa tun a ƙasar Nijar, mun ji irin ƙalubalen da kika samu har zuwa aka zo nan, mutane masu bin wannan labari suna ta kyautata zaton za su ji wani abubuwa na daɗi kuma, amma sai kuma ƙalubale ake ta shiga da sauransu, a shiga nan a shiga nan. Shin a ganin ki ke me ya janyo miki irin waɗannan matsaloli ne? Har yanzu baki tunani akwai wani abubuwa da suka janyo miki irin waɗannan matsala ba?
Eh, gaskiya a lokacin da na yi aure na fara sana'a a cikin gidan nawa,
Wani business a wannan lokaci kika fara a gidan mai gidan naki?
Gaskiya lokacin da na fara business, na fara kayan koli da kaji ne a lokacin. To da muka
Kaji haka wanda ake kiwo?
Eh, gaskiya kaji da ake kiwo,
Wanda ake cewa kajin tura.
Yawwa, buloras ba. To alhamdulillah, da na fara kiwon kaji da kayan koli ina samun tagomashi sosai, ina samun karuwa. To har na kwashe na sallah karama a cikin wannan kajin, na zuba su tun cikin azumi har suka kai min sallah karama. Da na kwashe su sai na zuba na sallah babba. To a lokacin da sai na ƙudurar cewar idan na zuba kajin nan, to insha Allahu zan yi zancen koda katifa ce in siya. Sai mai gida na ce to shikenan, Allah ba da sa'a. To gaskiya da na zuba kajin sallah babba, alhamdulillah kaji sun fara girma. To gaskiya a lokacin nan sai tunda ni a lokacin da nike ma zuba kajin, a dashin kajin nike, duk mai so sai ya riƙa kawo kuɗi na ajewa. To gaskiya a lokacin da na zuba kajina na sallah babba, sai na fara ganin wasu abubuwa canze-canze suna zuwa a kajin, saboda zaka ga duk cikin anguwan nan ba mai zuba kajina. Idan na zuba tare da mutum, to gaskiya zaka ga nawa ya fi girma sosai. Har zuwa ake a tambaye ni shawar wai me nike ba kajina, ce ni ba abin da nike ba su. To gaskiya a lokacin da na fara fuskantar wani ƙalubale a cikin business din nawa, da aka zo zancen da cewar sallah babba ta yi, zan zuba na sallah babba, na ce ma mai gidana idan na kwashe na sallah babban nan, to gaskiya idan na kwashe kuɗin na siyar, to zan kwashe kuɗin in je in sayi da ko da katifa ne. Sai ce to shikenan, Allah ya kai mu. To gaskiya da na zuba na sallah babba, har na fara karɓar kuɗaɗen mutane da nake musu adashin kajin. To gaskiya a lokacin labari ya ƙara shan bamban.
To ya aka kare, tunda mun ga dai kusan a wannan kaji ana ta samun tagomashi. A nan ɗin ma bayan aka ƙara komawa, kamar yadda mun ji sana'o'i daban-daban ana yin gaba ana yin ba.
Eh, gaskiya a lokacin nan kaji na sai suka fara, da sallah babba ta gabato, na kusa lokacin nan sun kai sati 5, kaji na sai suka fara lalacewa, suka fara mutuwa. Lokacin da mai gidana sai idan ya je kai musu abinci da safe, sai samu kaza biyu uku sun mutu. Sai dai bai irin baya gaya min ɗin nan, sai dai in ido na ya ganan min, saboda ya san da cewar idan ya na gani hankali na zai iya tashi. To a lokacin nan sai dai ya zo ya ta cewa in ta yin addu'a. Lokacin na gaskiya na ba ina addu'a sosai tun a baya ma, gaskiya ina alhamdulillah inda Allah ya bani wannan abu.
Jajircewa wajen addu'a.
Ya ina yi, saboda zan tashi cikin dare in ta roƙon Allah, in ta kuka, ina kai ma Allah kuka na a lokacin nan gaskiya. To sai ce gaskiya ki ci gaba da addu'a, saboda gaskiya rayuwarki tana cikin ƙalubale. Sun ce me ya faru? Ya ce kawai dai ba matsala. Lokacin nan bai gaya min duk abin da yake faruwa ba.
To fitar da su waɗanda suka mutun yakan yi je zubar?
Eh, gaskiya lokacin da yake zuba, in na gani sai ce to wai me yake faruwa da kajin nan? Naga suna in sai ce kawai ba matsala, kajin ne ba ta dai irin lissafa su sai kawai.
Wato ke a wannan lokaci idan kika je duba su kikan ga sun rage yawa?
Eh, gaskiya a lokacin da ina ga sun rage yawa, amma kuma in ya ce mun ba matsala din na kawai sai in share bana wannan. To gaskiya da na zo zan kwashe kaji suka fara mutuwa. Lokacin nan ma kaji, kuɗin kaji na abin da na zuba 47,000 na zuba a kajin. To a lokacin gaskiya ina ma tunanin zan samu fiye da haka ma. To gaskiya a lokacin Da na zuba kaji guda 100, to gaskiya bai fi ma 50 da na samu ba a ciki.
kuɗi dai sun yi ƙasa.